نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى، اتقوه حق التقوى، فمن اتقى ربه نجا، ومن اتبع هواه غوى. أيها المسلمون، أسبغ الله على عباده مننا جليلة، وأعظم النعم وأعزها نعمة الهداية لهذا الدين، وبفضل منه اهتدى المهتدون، وبعدله ضل الضالون. قال سبحانه وتعالى: فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. والهداية منحة من الكريم لا تسدى لكل أحد، ولا تتحقق بالآمال والأماني، ولا تتخلف مع وجود أسبابها. قال الله عز وجل: بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان. ولا نجاة من العذاب ولا وصول إلى السعادة إلا بها، وهي أجل نعم الله الواجب شكرها. قال جل جلاله: واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. وطلب الثبات عليها من أخص أدعية الصالحين. قال الله تبارك وتعالى عنهم: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ولا سبيل إلى الجنة إلا بسلوك طريق الهداية، ولا سبيل إلى الجنة إلا بسلوك طريق الهداية، كما قال الله تعالى: وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ورأس الأدعية وأفضلها الدعاء بالهداية، فإنه يجمع صلاح العبد في الدين والدنيا والآخرة. وأمر المسلم بأن يدعو ربه في كل صلاة بأن يمنحه الهداية. قال شيخ الإسلام رحمه الله: أنفع الدعاء وأعظمه وأحكمه دعاء الفاتحة: إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. لأن العبد إلى الهدى أحوج منه إلى الأكل والشرب. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan musulmi, bayan salati ko bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati mai tarin yawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina kiran ku da ni kaina mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, haƙiƙanin jin tsoronsa, domin ko wanda ya ji tsoron Allah haƙiƙa ya rabauta kuma ya tsira, wanda ko bi son zuciyarsa to haƙiƙa ya karkace ya ɓata. Ya ku musulmi, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe al'umma da ni'imarsa, ni'imomi manya-manya, kuma mafi girman waɗannan ni'imomi, mafi darajarsu, mafi ɗaukakarsu ita ce shirya zuwa ga wannan addini ɗin. Allah ya zaɓe ka, ya sa ka a cikin muminai musulmai masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to babu falalar da ta kai wannan. Duk abin da kake tsammanin falala ce da ɗaukaka, wallahi bai kai ka zama musulmi ba. Kuma saboda wannan falala ne duk wani shiryayye ya shiryu ta hanyar kuma al'adalcin Allah, Allah ya ɓatar da waɗanda kuma suka ɓata. Ma'ana shiryarsa ni'ima ce, ɓatarwar da yayi wasu kuma adalcinsa ne, domin su ne suka zaɓi ɓatan suka ƙi shirya. Don haka Allah bai zalunce su ba, kamar da Allah maɗauki ya gaya mana: fariqan hada, wani ɓangaren Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da su, wa fariqan, wani ɓangaren kuma haqqa alaihim dalala, Bata ya tabbata a kansu. Allah tsare mu daga bata. Ita shiriya, ya bayan Allah, baiwa ce, kyauta ce, ni'ima ce daga mai karimci. Allah mai karimci baya ba da ita ga kowa. Ba haka kawai Allah yake ba da ita ga kowa ba, a'a, yana ba da ita ne ga wanda ya zaɓa, ga wanda ya so. Kuma sannan ba a samun shiriya ta hanyar burace-buracen zuciya, ka riƙa burin za ka samu kaza, za ka samu kaza. To ba ta haka ake samun shiriya ba. Za a iya samun ma kuma shiriyar ba a same ta ba, ko da saboda an samu sabubbanta babu su. In ba a samu sabubban da saboda su ake samun shiriya ba, to za ka iya ganin cewa ka nemi shiriyar baka same ta ba saboda baka samu hanyar ta ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa balillahu, amma Allah ya munnu alaikum, shine mai muku gori, an hadakum lil imani, saboda ya shiryar da ku zuwa ga imani. Ashe kenan zaɓi ne na Allah, Allah ya shiryar da kai zuwa ga imani. Muna roƙon Allah maɗauki ya tabbatar da mu akan shiriya. Shiryar da ya zaɓa ita ce shiriya wadda ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita. Bayan Allah, ya kamata mu sani har yanzu babu tsira daga azabar Allah, babu yadda ɗan adam zai kai ga samun sa'ada, ya samu farin ciki da cin nasara da samun abin nemansa da duniya da lahira sai ta hanyar shirya. In har baka shiryu ka bi manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, to hakika baka bi hanya ba kuma ba za ka tsira ba. Allah ya tsare mu. Wannan shirya ita ce mafi girman ni'imomin Allah da suka cancanci wajibi a yi musu godiya a kai, ma'ana a gode wa Allah a kansu. In akwai wata ni'ima da Allah ya maka, ta kuɗi ce, ta mulki ce, ‘ya'ya ne, to babu ni'imar da ta cancanci a kowane lokaci ka gode wa Allah a kanta irin ni'imar addinin Musulunci. Ka duba rayuwar waɗanda ba su musulunta ba, ka ga yadda suke budun masu a cikin rayuwa, ba su san dama ba, ba su san hagu ba, ba abin da suke kallo illa abin da zai samar musu duniya ta musu kyau. Kai kuwa kana hangen duniyar, kana hangen lahira, kuma lahiran nan ita ce babba a gare ka. Don haka ka san wanda ina ne zaka taka. Kamar da Sayyidina Umar yake fassara takawa, da yake cewa abin da ake nufi da takawa kamar mutum ya shigo wani guri ne mai ƙayoyi, yan inda babu ƙayar kaɗan ne, to duk inda zai ɗauki ƙafarsa ya tsoma sai ya duba ya tabbatar da cewa babu ƙaya a wurin. To wannan shine takawa. Wannan rayuwar kuma tamu ta shirya gaba ɗaya akan haka take. Ka duba mai Allah yake so, ka sa kanka a ciki. Ka duba abin da Allah baya so, ka tsame kanka daga ciki, kuma kai fatan Allah kada ya sanya ka a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wadhkuruhu kama hadakum, ku ambaci Allah kamar yadda ya shiryar da ku. Ma'ana kamar yadda ya shiryar da ku, abin da za ku yi masa shine ku gode masa kuma ku ambace shi. Wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin, duk da cewa kafin wannan shiryar da hakikatan a cikin bata kuke. Allah tsare mu daga bata. Ya bayin Allah, neman tabbata akan shiriya, mutum ya roƙi Allah, ya Allah ka tabbatar da ni akan shiriya, to tana daga cikin addu'o'i keɓantattu na manya-manyan bayin Allah, annabawan Allah. In suka ɗaga hannunsu suna roƙon Allah, yadda Allah ke ba mu labari a cikin Alƙur'ani, ba za ka ji su suna cewa ya Allah kuɗi, ya Allah dukiya, ya Allah kaza ba. Abinda suke roƙon Allah, ya Allah shiriya. Gashi kuwa su shiryayyu ne, duk wani mai shiriya a bayansu yake, amma suka tashi roƙo suna roƙon Allah shiriya, suna roƙon Allah gafarar zunubai, gashi ba sa zunubi. Ashe babu wanda ya cancanci ya nemi shiriya irin wanda ba annabi ba, wanda ba salihin ba ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya kimsa mana wannan tunani. Ga irin addu'o'in da annabawa suke, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, kar ka gusar da, ka karkatar da zukatanmu, ba'da idh hadaitana, bayan kuwa ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, ya Allah ka ba mu rahama daga gare ka, innaka, lalle kai, antal wahhabu, kai ne mai baiwa, mai yin kyautayi, mai ba da kyauta. Wala sabila ila aljannati, babu hanyar da mutum zai shiga aljanna wallahi sai ta hanyar shiriya, shiriya wadda Allah ya zaba, shiriya kuma ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa abin da ake nufi, hanyar da za ka shiga aljanna bayan an gama hisabi, to sai ta hanyar shirya. Allah sai ya shiryar da kai, nuna maka hanyar da za ka shiga aljanna ma sai an nuna maka. Yan aljanna abin da suke faɗa ran tashin alkiyama za su ce wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, sai muna yabo muna godiya ga Allah Wanda ya shiryar da mu zuwa ga wannan. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kuma mun ba mu kasance masu shiriwa zuwa ga mu samu aljanna ba, ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Ashe kenan babu mai shiga aljanna sai shiryayye, sai wanda Allah ya shiryar da shi. Addu'ar da tafi kowace da ya kamata bawa ya mai da hankalinsa ya riƙa yi ita ce addu'ar nan dai ta neman shiriya kamar da muka ambata, domin kuwa ita ce addu'ar da ta ƙunshi gyaruwa a duniya, gyaruwa ta addini, gyaruwa kuma ta lahira. Mutum ya samu babban rabo a duniya, babban rabo a lahira, to sai yana tare da shiriya. Shi yasa aka umarci dukkan musulmi a kowanne yanayi nasa ya zama cewa yana roƙon Ubangiji a kowace sallah cewa Allah ya bashi shiriya, Allah ya bashi shiriya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa na lura na kai na kawo akan abin da ya shafi wacce addu'a ce mafi amfani. Na duba Alƙur'ani, na duba hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na ga babu wata addu'a da tafi amfani irin addu'an nan da take cikin Suratul Fatiha, addu'ar da take farawa daga faɗin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai kuma me? Ihdinas siratal mustaqim. To duk wata addu'a a duniya babu addu'ar da ta kai wannan. Ya ƴan uwa musulmi, ina ma a ce addu'o'in da muke yi in mun ɗaga hannunmu muna roƙon Allah irin wannan addu'ar muke yi kamar da annabawa suke yi. Wani zaka ga ya ɗaga hannunsa har jijjigawa yake yi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Da zaka matsa ka ji, sai ka ji duniya yake roƙo. Ya Allah kuɗin nan, ya Allah mulkin nan, ya Allah auren nan, ya Allah ƴaƴan nan. Amma ya roƙi Allah, ya Allah shiriya, ya Allah zunubaina a gafarta min, ya Allah ba ni kaza, ba ni kaza na alheri, nuna min hanyar da zan tsira daga azaba. Kaɗan za ka ji masu irin waɗannan addu'o'i a cikin addu'o'insu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin waɗannan kaɗan. Allah kuma ya kimsa mana mu roƙe shi shiriya, mu roƙe shi gafarar zunubanmu waɗanda kullum a cikin tara su muke yi. Wallahu musta'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana umartar sahabbansa da yin addu'a, addu'ar shiriya. Ya gaya ma Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu wata rana, Aliyu yake cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, qul, ka ce, Allahumma hdini wa saddidni, ya Allah ka shiryar da ni, Allah kuma ka daidaita ni, ka sanya ni akan abin da yake daidai, in zan magana in faɗi daidai, in zan yi aiki in aikata daidai. Hakanan ya ce dangane da Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, yake masa addu'a yake cewa Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan, ya Allah ka sanya shi shiryayye mai shiryarwa, ma'ana mai shiryarwa kuma shi kansa shiryayye, wahdi bihi, kuma Allah ka shiryar da al'umma ta hanyarsa. Wannan at-Tirmidhi ya rawaito wannan addu'a din. Daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har yanzu yana cewa Allahumma hdini wa yassiril huda li, ya Allah ka shiryar da ni, Allah kuma ka sauƙaƙe min shiriya, kar ta zama mai wahala a gare ni, ya Allah ka sa shiriya ta zama wani abu ne da zan same shi cikin sauƙi. Kuma saboda girman shiriya ɗin nan da girman matsayinta, babu wasu mutane sai face Allah Maɗaukaki ya turo musu mai shiryarwa, mai kiransu zuwa ga shiriya, kamar da Allah Maɗaukaki yake cewa inna ma anta munzir, yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai fa ba komai ba ne sai munzirun, mai gargaɗi, wa li kulli qaumin hadin, kuma kowace al'umma to Allah ya sanya mata mai shiryarwa wanda zai zo ya sa ta a hanya, ya nuna mata gaskiya. Wannan shine babban abin da ya kamata dama malamai su ɗauka. Shi yasa dama Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa waɗanda suka gaji ilimin da annabawa suka bari. Wajibi a cikin al'umma a samu mutanen da za su ɗora mutane akan shiriya ta daidai, a nuna musu ga abin da Allah yake so, a nuna musu ga hanyar da za ta kai mu ga gaci. In an bi hanya kaza ita ce za ta kai ga aljanna, saboda ita Allah ya faɗa. In an bi hanya kaza ita ce za ta kai mutane zuwa ga ɓata, saboda Allah Maɗaukaki ya tsoratar da mu a kanta. Allah tsare mu baki ɗaya. Buɗe zukata da samun cin nasara akan zuciya ta karɓi abu, to a hannun Allah yake. Babu wani mutum mai ikon ya shiryar da wani in ba Allah ba. Babu wani mutum daga cikin halitta wanda ya mallaki ya kimsa wa wani ɗan adam ya zama shiryayye, amma wannan komai na Allah ne.
Shi yasa wata rana Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, yana cewa: "Innaka la tahdi man ahbabta." Kai baka shiryar da wanda ka so kaga dama, ba kai ne mai shiryar da wanda kaga dama ba. Walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shine mai shiryar da wanda ya so. Shi yasa malamai suka raba shiriya zuwa gida biyu a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka ce shiriya, to iri biyu ce. Akwai shiriya ta da'awa, ta wa'azi, ta kira. Wannan ita ce aikin annabawa, ita ce aikin malamai, a nuna wa mutane hanya, a ce wannan hanyar ita ce daidai, ita Allah yake so. Kuma wannan shine wajibin malaman, babu tilastawa, babu zagi, ba cin mutunci, bayani. Wannan shine aikin kuma annabawa. Amma shiryar da mutum, a kimsa shiryar ya ji ya karɓa, a sa masa ita a zuciya ya ji yana so, a ɗora shi akan hanya ya bi ta ɗoɗar, to babu mai wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shine mai wannan, shine kuma abin da yake nufi da cewa innaka la tahdi man ahbabta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye akan baffansa Abu Talib, yana ce masa: "Ka ce la ilaha illallah." Yace: "Ya baffana, ka faɗi kalmar nan ta la ilaha illallah. Kalma ce wadda ni in ka faɗe ta zan kafa hujja da ita gaban Ubangiji ran tashin alkiyama cewa baffan nan nawa ya faɗi wannan kalma." A lokacin su Abu Jahal suna tsaye a kansa, sai ya kalli idonsu, ma'ana ya nemi shawararsu. Sai suka ce: "Kai kul, za ka bar hanyar babanka Abdulmuttalib? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maimaitawa, ka bi hanyar Allah, ka shiryu, ka ce la ilaha illallah, domin ya san ma'anar la ilaha illallah. Amma su kuma suna tsaye suna ce masa: "Kul, ka bar hanyar iyaye da kakanni." Haka nan a ƙarshe abin da ya faɗa kenan, ya ce shi zai zauna akan hanyar Abdulmuttalib, kuma akan ta rasu. Shine Allah Maɗaukaki ya saukar masa da wannan: "Innaka la tahdi man ahbabta." Kai ba kai kake shiryar da wanda ka ga dama ba, amma Allah ne mai shiryar da wanda ya ga dama, domin rahama tasa ce, shine wanda ke sa wanda ya so akan hanya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: "Qul lillahi al-mashriqu wal maghribu." Ka ce gabashi da kuma yammaci, ma'ana duk sasannin duniya, to na Allah ne. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, shi ke shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah shiryar da mu. Daga cikin hanyoyin da ake samun shiriya, ana samun shiriya ta hanyar abokin zama. Abokin zama idan na kirki ne, to za ka shiryu saboda shi, domin kullum zai sa ka a hanya, ya nuna maka hanyar kirki, kuma zai tunasar da kai abin ya tunatar da kai abin da ka manta, sannan kuma ya taimaka maka idan ka gafala, in ka shagala baka ji wa'azi ba. Abokin zaman ka zai ce: "Ka ga bawan Allah, ka daina kaza, ka rinka yin kaza, domin shine daidai." Kuma sannan ba za ka ji komai daga wurin abokin zama na kirki ba sai maganar da take mai daɗi, kuma ba zai aikata komai ba tare da kai sai aiki mai kyau. Shi yasa kullum ake son kada ka bari ka ɗauki aboki, abokin da yake mutumin banza, aboki ba na kirki ba, abokin da zai saka a hanyar lalata, hanyar bata, hanyar karkacewa, hanyar barin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka rabu da shi, ka zauna da abokin kirki, abokin da zai ce maka ka so Allah, abokin da zai ce maka ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abokin da zai nuna maka hanyar karanta Alkur'ani da fahimtarsa, da kuma zuwa inda ake karatunsa da fahimtar ma'anoninsa. Sannan kuma aboki na ƙwarai salihi zai taimaka maka, ko kuma ita kanta ka zaɓi aboki na kirki, to ita kanta ibada ce, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da haka. Idan ka duba a cikin abokanka ka ce ba zan tafi da wane ba, wane zan tafi da shi saboda shi ne mutumin kirki, to yin hakan ka yi ibadar da Allah zai baka lada akai, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da haka ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wal mu'minuna ka rajulin wahidin." Su mu'minai kamar mutum ɗaya suke, haka suke amfana junansu. In ka ga wani zai fada kwarin da ba daidai ba, to a nuna masa saboda ƙauna ce. Shi yasa babu mai tausayin al'umma irin mai wa'azi. Ina ma al'umma suna fahimtar haka. Wani lokaci mutane suna ɗaukar shi mai wa'azi mai ƙuntata musu ne, mai tsananta musu ne, zai kawo musu zafin ra'ayi, zai sanya su a hanyar da zai hana musu jin daɗi, ya bar su man su fanta masu more su ji daɗi.
Wannan shine tunanin da shaidan zai samu su. Alhali kuwa shi mai wa'azi, musamman in ya iya wa'azin, ya bi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar a riƙa wa'azi, to wallahi babu abun mutumin da ke tausayin al'umma irin mai ilmantar da su, mai kuma wa'azantar da su. Wannan hadisi Muslim ne ya ruwaito shi cewa almu'minuna karajulin wahid. Manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam yana cewa almar'u ala dini khalili, shi mutum yana kan addinin abokinsa ne. Shi yasa sai ya ce falyanzur ahadukum man yukhalil, dole ɗayan ku ya dubi, ya yi lura wane ne zai ɗauka a matsayin aboki. Shi yasa duk mutumin da yake kuma mutumin banza ne, aikinsa shine me zai kira ka zuwa ga nisantar da'a. Idan za ka yi da'a ga Allah, zai ce da Allah kar ka kawo mana tsaurin ra'ayi, ko yana izgili, to sannu ustazu. Wannan ba abokin zama ba ne, domin me? Ba zai maka amfani a wannan duniyar ba, kuma sannan a ran lahira ba zai maka amfani ba. Kuma shine ran da mutum zai zo yana cizon yatsansa, kamar da Allah maɗauki ke bamu labari, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya laitani ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ranar tashin alkiyama, ranar da azzalimi mai zalunci zai cizon yatsansa, ya ɗora yatsansa a tsakanin haƙwaransa yana cizawa. Wannan Allah maɗauki yana nuna mana ashe alama ce wannan ta nadama a gun kowace al'umma. Alamar nadama shine mutum ya ciji yatsansa, ya gatsa shi saboda zafin rai da tashin hankali da damuwa, ya yi nadamar abin da ya aikata. To a ranar mutum zai nadama ya ce ya laita ne, ina ma kai sona, me yasa na riƙi wani ya zama abokina ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Kai sona, kamar ya ce na lalace, wayyo ni, na shiga uku, ya aka yi na riƙi wani ya zama shine abokina? To duk mutumin da ya riƙe abokin banza, ran tashin alƙiyama sai ya faɗi wannan kalma ɗin: dan me na zauna tare da wani, ya ɓatar da ni, shi ya koya min lalata, shi ya koya min kaza, shi ya koya min kaza, alhali kuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kira na zuwa ga kaza, ga abokina mai san addini na rabu da shi, na kibin sa, mu bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hanyoyin samun shari'a har yanzu, ya ku bayin Allah, halartar wuraren da ake ilmantar da mutane a karantar da su yana samun maka ƙarin imani, yana samun maka ƙarin natsuwa, yana sa ka zama cikin mutanen kirki. Amma idan kullum ka nisanci wuraren da ake karatu, sai wurin ƙwallon ƙafa, sai wurin karta, sai wurin shaye-shaye, sai zage-zage da zama a majalisa a ci mutuncin wannan, a ci mutuncin wancan, wannan ta wuce a yi da ita, a kalli haram, waɗannan abubuwan to suna nesanta mutum daga da'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Maimun ibn Mihran yana cewa wajadtu salaha qalbi fi mujalasati ulama. Yace wallahi na samu gyaran zuciyata ne, zuciyata ta zama gyararriya sakamakon zama da malamai da nake yi. Duk mutumin da zai ɗauki malamai su ne abokansa, musamman malaman kuma da suka san me za su yi, suna kan abin da Allah ya ce, suna kan hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ilmantar kuma ya yi umarni da abi, to insha Allahu kai kanka zaka ji ka canza halinka, zaka zama mutumin kirki saboda wannan mujalasa ɗin. Tsarkake zuciya daga duk wani datti na sharri da kuma nisantar hanyar Allah da kuma shubuhohi da abin da ya shafi san sha'awa, domin wannan su ne bala'o'i guda biyu a rayuwar ɗan adam, shubuha da sha'awa. Shubuha shine duk abin da zai rikita maka addini ka kasa gane gaskiya. Yanzu mutum nawa suke zaune a rayuwa, wani ya daɗe a rayuwarsa amma bai san hanyar gaskiya ba. Wani ya shekara 50, wani 60, wani 70, wani 80, wani ma shekara 90, wani ya kusa 100. Mai sai ce hanyar gaskiya ya ce wallahi bai sani ba. Amma in ana zancen ina za a samo kobo da 100, ya za a ƙulla makirci a yi kaza, ya za a ƙulla siyasa kaza, ya za a ƙulla magana a yi makirci yadda za a cutar da wani, a kawar da wani, duk za ka same shi da shi za a tattauna. Amma ya zai karanta, ya zai bauta wa Allah bai sani ba, ya zai yi alwala wani bai iya ba, bai san wace hanya ce daidai ba, sai ai to shi addini ne duk an rarrabu. To ina ga ai duk kowace ma ka bi duk ayo kowanne ai dodo ɗaya ake wa tsafi. Wannan kalma kalma ce da ba ta da kyau. Bai kamata a samu mutum mai hankali yana shirin ya tsaya gaban Ubangiji ran tashin alkiyama a ce har yanzu hanyar da Allah ya halicce shi don ya bi ta a ce har yau bai santa ba.
Amma san hanyoyi na neman duniya da kuma makirce-makirce. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu. Saboda lokaci dole mu tsaya akan iya waɗannan. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya kimsa mana shiriya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka shiriya. Ya Allah, muna roƙonka shiriya. Ya Allah, muna roƙonka shiriya zuwa ga hanyarka, hanyar da ka yarda da ita, hanyar kuma da ka aiko manzanka Muhammadu dan Abdullah sallallahu alaihi wasallama da ita. Ya Allah, dukkan abin da zai dora mu akan wannan hanya ka matso da mu zuwa gare shi. Dukkan abin da kuma zai nesanta mu zuwa ga hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Allah ka kaɗe mu daga gare shi, kuma Allah ka nesanta shi daga gare mu. Ya Allah, ka shiryar da 'ya'yanmu, Allah ka shiryar da matanmu, ya Allah ka shiryar da manyanmu, ya Allah ka shiryar da dattijanmu, Allah ka shiryar da shugabanninmu, Allah ka shiryar da mu. Duk abin da za mu yi ya zama shine daidai, abin da za mu faɗa shine daidai, abin da za mu aikata ya zama shine daidai. Ya Allah, rahamarka muke roƙo a wannan ƙasa tamu, ka ba ta shiriya, ka sanya mata hanyar da za ta bi ta daidai. Dukkan abin da yake ɓata ne, Allah ka kaɗe ta daga kansa. Allah ka ba ta zaman lafiya, Allah ka ba ta nutsuwa, Allah ka ba ta kwanciyar hankali. Duk mai ƙulla mata sharri ta lalace ta wargaje, Allah ka mai da wargajewa a kansa, Allah ka mai da sharri a kansa, Allah ka mai da bata kuma ya zama a kansa. Mu kuma Allah ka haɗa kanmu, ka sa mu so junanmu, Allah ka fahimtar da mu abin da yake wajibi a kanmu, Allah kuma ka tabbatar da mu a hanyar manzanka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka duk bayan Allah da suke tare da mu a wannan wuri da wanda suke sauraron mu, Allah ka biya wa kowa buƙatarsa ta alheri. Allah ka kaɗe sharri daga zukatanmu baki ɗaya, Allah kuma ka sa mu so junanmu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad.